Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 28 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Rana ce da ya kamata a ce tabbas mun mai da hankali kan gasar cin kofin zakaru tunda akwai wasa mai ɗumi. Karawa ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da PSG ƙwarai da gaske a filin wasa na Parc des Princes a ƙasar Faransa. Za a dangana birnin Paris za a ɓarje gumi. Ka sani tabbas duk inda ya zama da cewa waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu za su gwabza, karan batta ne za a yi tsakanin su ko shakka babu a gasar ta cin kofin zakaru. Za mu dubi bayanai dangane da wannan kara tun da yanzu an riga an shiga matakin wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa ko shakka babu. Bayan da ita ta kori ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, PSG kuma mun sani ta sallami Liverpool ne a wannan gasa. Za mu dubi karawar nasu dole babu yadda muka iya. Dole mu tsaya mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Amma kafin sannan dole mu ɗauki bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, musamman yadda karawanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Brentford ya kasance a filin wasa na Old Trafford. Yanzu ana iya cewa saura ƙiris jifan yara, tunda man yanzu maki 2 kacal take buƙata a wasanni guda huɗu da suka rage domin ganin cewar ta damƙi gasar cin kofin zakaru a hannunta. Ka gane, ba wai ta riƙe shi ba ne, a damƙarsa za ta yi. Ya zama da cewar wannan gurbi na gasar zakaru ya zama mallakinta ko shakka babu, la'akari da irin rawar da suka taka ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Michael Carrick. Za mu dubi rawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin ta taka ko shakka babu a wannan karawa da kuma sauran bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Kafin hankalin mai karkata ga sauran bayanai, dan ka sani ƙarya ne a rasa bayani a sansanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Su dai ba sa gasar cin kofin zakaru dukansu a halin yanzu, amma akwai bayanai ina ga maka, musamman Madrid bayanansu yanzu gari guda ne. Ka san idan babbar ƙungiya tana cikin matsala, to tabbas za a fi samun bayanai dangane da wannan ƙungiya fiye da kowace ƙungiya ko shakka babu. Bayanin Barcelona ba bayani ne mai wani girman gaske ba, bayani ne kan shirye-shiryen su ma na tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, ya bayani kan Marcus Rashford, ya yunƙurin ƙungiyar, shin menene lissafin Barcelona a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Sai ɗakin jinya, eh ƙwarai ku da gaske, raunin ɗan wasa Rafinha na ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci da kuma wasu alƙalmar ƙididdiga wanda za su baka mamaki a birnin Barcelona duka a daidai wannan lokaci. Za mu ji bayanai a sansanin Real Madrid ɓangaren raunukar 'yan wasa Kylian Mbappe, Eder Militao da Thibaut Courtois mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kazalika muna ɗauke da bayanai daga ɓangaren mai horaswa, kuma akwai bayanai ɓangaren mai horaswa. Eh, za ka ji waɗannan bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Kazalika sansanin Arsenal, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool duk akwai bayanai, musamman ma Chelsea da take yunƙurin ka sabon mai horaswa, Arsenal maganar raunin ɗan wasa Kai Havertz, sansanin Liverpool ma akwai bayani kan raunin Mohamed Salah, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Duk za ka ji waɗannan bayanan gabaki ɗaya cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu. Alhaji Aliyu Sale Mahuta Gombe ya tsallaka boda dai ya ce mu je mu sayi shawarma mu kai waye ne ta wani bayanin sa dai kaza da ruwa akai. Kaga an yi ruwa sai mu kwanta mai bacci a gida ai. A to shine dai. Yawwa, sai mu kwanta mai bacci, kai ma ka kwanta kai baccin ka a ƙasan boda. Yawwa, ka ce za ka dawo ai ka dawo kawai, kar ka damu ka dawo. Sai mu ga yadda abin zai kasance a daidai wannan gabar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, idan muka faro daga wannan ɓangare, ƙungiya ce wacce ta ja Brentford gida, ta take wuyanta akan hanyarta na dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Abin da zai burge ka shine lokacin da Ruben Amorim yake wannan ƙungiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wasanni 20 na farko da suka murza ƙarƙashin jagorancinsa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila sun samu maki 31 ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim. Ƙwarai kuwa. Shi kuma Michael Carrick a wasannin da ya horas ya zuwa yanzu wasanni 14 ne kacal, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta samu maki 30 a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Amma ka san me, in har maganar gaskiya za mu yi, idan baka manta ba, wasanni guda biyar ina ganin ƙarshe da mai horaswa Ruben Amorim ya horas, babu Bryan Mbeumo, ba Amad Diallo, ba Bruno Fernandes. To ta ina za a ci ƙwallayen? Ta ina za a samu maki? Matheus Cunha kaɗai yake da shi a wannan lokacin. Kuma ƙungiyar tana haɗa damarmaki.
Ƙwallon ne ba a iya zira a raga ko kaɗan a wasannin da ƙungiyar ta musu a ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Ruben Amorim a wancan lokacin. Kuma abin da zai ƙara burge ka shine ma Ruben Amorim ba a sallame shi saboda ba a ka sakamako ba. Kawai dai zage-zage da suka yi ne aka daki teburi tsakaninsa da mahukunta, shikenan aka raba gari, kowa kama gabansa. Ƙwarai ku da gaske. Na ga har Gambo Umar ya fito yanzu ma yana ta wasu jawabe-jawabe, kawai na shiru ne amma ina kallon sa a daidai wannan lokaci. Tabbas wannan rawa da Carrick ya taka na kwasan maki 30 cikin wasanni 14 ya tabbatar da cewar Man U yanzu maki 2 kacal take buƙata domin tabbatar da gurbinta na dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Za ta damƙi wannan gurbin ne, damƙar wannan gurbin za ta yi. Amma idan ka mai da hankali kan wasan gabaki ɗaya, ka dubi yadda wasan aka buga shi duka, za ka tabbatar da cewar abin da nake gaya ma kullum, Michael Carrick ba shi ba ne mafita ga wannan ƙungiya. Tabbas wannan bayani haka yake. Me yasa nake maka haka? Bayan Man U ta zira ƙwallo ta hannun ɗan wasa Carlos Casemiro, sai suka yi faɗuwar guzuma. Ƙungiyar da ba sa buga wasanni ba, sai suka yi faɗuwar guzuma. Sun ɗauki lokaci suna atisaye sun huta, sai suka yi faɗuwar guzuma. Ina kuzarin ya je? Sai suka yi faɗuwar guzuma. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ɗin nan su ma fa ba suna buga wasannin ba ne dama. Su ma babu wata gasa da suke buga yanzu haka bayan gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Su ma atisayen da kuke ɗin shi suka yi ta yi. Amma ku kuka yi faɗuwar guzuma, su ko suka ci gaba da taka wasan. Da Brentford ɗan wasan su na gaba Igor Thiago ya mai da hankali, da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta zara ƙwallo biyunta ko uku kafin hutun rabin lokaci ma. Ƙwarai ku da gaske, dan a wannan lokacin sun riga sun samu Man U. Babana Lammens mai tsaron raga ne. A wancan lokacin na muku bayani lokacin da Man U take neman mai tsaron raga a cefano Senne Lammens, saboda tabbas mai tsaron raga ne mai nagarta ko shakka babu. Ka dai gani da idonka. Da ba duk wannan mai tsaron raga ba a wannan kara, da yanzu ma duk wani labari ake gabaki ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, dan da Brentford tabbas sun yi ƙoƙarin yin wani abin kirki a cikin wannan kara. Akwai wani ƙwallo da waye sunan shi Kayode ne ko mene ya buga wanda Lammens ɗin nan ya ture. Kai ka san mai tsaron raga ya zo da hannunsa a buɗen nan kuwa? Ba kowa ba ne iya wannan ba, shi yasa nake ce masa baby Courtois. Ƙaramin jaririn Courtois kenan ina ga maka. Billahi lazi jaririn Courtois ne gabaki ɗaya, saboda ya riga ya san aikin tun yanzu. Kuma ba wani babba ba ne, yaro ne, shekararsa 20 da nawa ne duka, da ɗaya ne na ga zuwa da huɗu ba, in ba kuskure nake ba. Amma Brentford duk da haka sun samu damarmakin da ya kamata ce sun zira ƙwallo a raga ko shakka babu. To matsalar ita ce, idan har ka ci gaba da buga wasanni a haka, akwai ranar da zaka tunkari ƙungiyar da tafi ka iyawa sai su hukunta ka, shikenan babu ma wahala. Kan ka ankara sakamako ya riga da ya samu wa abokan karawanka, sai dai su zuba maka ido kawai suna kallon ka. Duk wani canji da zaka yi a wannan lokacin ka riga ka yi canjin a makare. Saboda me? Lissafin shine baka shirya tawagar 'yan wasan ka ta hanyar da ya dace ba. Mai horaswa mai nagarta ne zai iya shirya maka tawaga ya hana abokan kara samun damarmaki ta hanyar da ya dace. Yanzu ka kalli Arsenal. Arsenal duk shirman da za su yi, wallahi ba za su baka kyautan damarmaki kamar yadda Man U suka bayar a wannan wasan ba. Saboda me? Suna da wannan wato lissafin da mai horaswa yake da shi na ya san yadda yake shirya tawagarsa a kowane rana. Mutane za su gaya maka wai an zo mintin da yanzu maganar sakamako ake a wasanni, ba rawa ake buƙatar taka ba. Ka kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ka kalli Arsenal yanzu, yanayin wasanni yadda suke buga, tsira suke nema. Duk suna da kofunan da suke buga. Liverpool makon da ya gabata ne ta fita a gasar cin kofin zakaru. Arsenal har yanzu tana can. Man City tana nan har yanzu a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Man U gasar ajin Premier kawai suke buga. Aikin da suke a sansanin atisaye ya kamata a ce muna ganin sa yanzu. Saboda yanzu suna da lokaci. Kakan wasa mai zuwa babu wannan lokacin, saboda lokacin gasanni sun karu, don haka tsammani zai karu, yawan mintuna za su karu, ba za ka samu lokacin da za ka komai ba. Dama ya zama da cewar an garo kakar wasan an zo ƙarshen ta. Kamar Arsenal yanzu ta riga ta garo ta zo ƙarshe. Don haka yanzu damuwar su me? Kofi suke son lashewa. Man U me suke son lashewa? Gurbin shiga gasar cin kofin zakaru sun riga sun same shi tintin tintin, da irin shirman da Chelsea suke, da irin shirman da ƙungiyoyin da suke bayan su suke. Ƙwarai ku da gaske sun riga sun samu wannan gurbin tintin. To daga nan sai me? Sai mataki na gaba. Yanzu ba wai kallon wasannin Man U ake saboda sakamako ba, ana kallon wasannin ne saboda ka ga shin menene abin da Carrick ke ƙoƙarin gina kakan wasa mai zuwa. Akwai wani mutum na in kana bi na a shafin Facebook tabbas zaka san da shi, da Shehu. Kullum musu muke buga da shi. Kullum musu muke buga da shi kan lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Yanzu ya kawo wani bayani wai mai horo sa Michael Carrick kamar Carlo Ancelotti ke. Tunda kana yana da ƴan ƙwallo irin su Bruno Fernandes, ƴan ƙwallo ne wanda tabbas nagartarsa ta kai ba sai kana da dabaran wasa ba.
Ce Allah ya ji kan Madrid ba dan sun mutu ba, dan yanzu Madrid marigayi sun zama marigayi ai. A Madrid yanzu marigayi ne. To hanyar da Man U take son ɗauka kenan, tambayan kenan a daidai wannan gaba. Su ma Madrid ɗin yanzu sun gane gaskiyan shi ne a koma a nemo mai horaswa na zamani wanda yake da duk waɗannan lissafe-lissafen da nake a kodayaushe. Yan Facebook za su ce maka wai ajanda ne, ajanda ta ne na tsaya a kai, ƙwarai ku da gaske. Amma fa maganar gaskiya shine in har aka ci gaba da tafiya a haka, kakan wasa mai zuwa akwai rikici wuce tunaninka a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Wannan kakan wasan tabbas suna samun sakamako duk da wannan gwagwarmaya, suna samun sakamako duk da wannan tuntuɓe-tuntuɓen haye rijiya da baya cikin kwanciyar hankali, saboda a nasarori tara da Carrick ya samu a sansanin Man U, shida daga cikinsu da bambancin ƙwallo ɗaya ne kawai, wanda hakan yana nuna maka haye rijiya ne da baya, haye rijiya ne da baya. Babu nasarori gamsassu masu yawa. Nasarori gamsassun kana iya cewar guda uku ne, tunda ka ji a cikin nasarori tara, shida daga cikinsu da bambancin ƙwallo ɗaya ne tak a daidai wannan lokaci. Amma in dai har muka yi bayani akan Man U ba mu ce komai akan ɗan wasa Bruno Fernandes da shi da Carlos Casemiro ba, ya kamata a kulle mu ne a gidan yari. Billahi lazi, saboda waɗannan mutum biyun da na gaya maka a wannan karan da ba duk su ba da wani zance ake. Babana Fernandes lokaci ne tsakaninsa da zama ɗan wasan da ya fi ba da tallafin zura ƙwallo a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakan wasa guda. Saboda yanzu guduma tallafin zura ƙwallo ɗaya kacal yake buƙata. Tallafin zura ƙwallo ɗaya kacal yake buƙata ya zo kan da wannan tarihin da Thierry Henry da shi da Kevin De Bruyne suke riƙe da shi a daidai wannan gabar. Da na kalli bayanin da Kevin De Bruyne ya yi dangane da Bruno Fernandes, na ce tabbas an daɗe ana raina Fernandes. Amma yanzu wannan abin da ke ƙoƙarin cimma abu ne wanda zai saka shi a cikin lissafin fitattu gogaggun 'yan wasa wanda ake ganin su da daraja a duniyar ƙwallon ƙafa. Wala ba maganan wasa ba. Lokaci ne tsakanin Fernandes kawai da kafa wannan tarihi a daidai wannan lokaci. Yanzu haka ba wani ɗan ƙwallo da yake buga irin ƙwallon da Fernandes yake buga a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kowa yana ƙwallonsa ne, Bruno na nasa shi kaɗai. Wallahi yanzu ko Man City ne ko Arsenal suka lashe gasar ajin Premier, ba su da ɗan ƙwallon da ya taka irin rawar da Fernandes ya taka, ba su da ɗan ƙwallon da ya cancanci lashe gasar ajin Premier ko ɗan ƙwallon da ya cancanci lashe kyautar gwarzon ɗan wasa a gasar ajin Premier kai abubuwan kamar Bruno Fernandes, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Su ɗauki kyautar kawai su bashi, shine zance na gaskiya a daidai wannan gabar. Ka san mai ba da tallafin zura ƙwallo 20 a gasar ajin Premier, kai ko a 19 nan ya tsaya, ko a 19 nan ya tsaya, ya kai matakin da ya cancanci a jinjina masa, ya cancanci a bashi dukkan yabon da ake bashi a daidai wannan gabar, ya cancanci kuma ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ƙarshen kakar wasa ta bana. Wallahi na gaya ma, ya cancanta, ba wani dogon zance. Mun mai da hankali kan Fernandes 100%, amma ɗan wasa Carlos Casemiro shi ma yana taka tasa rawar ko shakka babu a daidai wannan lokaci, kuma tabbas ɗan wasa ne shi wanda shi ma yanzu ya zira ƙwallaye tara a gasar ajin Premier a wannan kakar wasan. Takwas daga cikinsu ƙwallaye ne da ya dasa su da ka a ragar abokan karawa. Bruno Fernandes ya ba shi tallafin guda shida daga cikin wannan ƙwallo taran da ya zira a wannan kakar wasan ko shakka babu. Babana, mai gurbin Casemiro babban aiki ne a gaban Man U. Saboda bayan kammala wannan wasa, Carrick ya ƙara jaddada cewa sun riga sun yanke hukunci, Casemiro tafiya zai yi. Mai gurbin Casemiro gagarumin aiki ne, ƙwarewarsa, gogewarsa, iyawansa, kafin ka samu wani yaro da yake da waɗannan ababen sai ka yi da gaske. Ba za ma ka samu ban gaya ma gaskiya, sai dai ka samu wanda dai zai ciki gurbin kawai shikenan. Amma Casemiro ɗan ball ne, ka duba wannan wasan fa, duk wani yaƙi da aka yi a tsakiyar fili ta ko ina daga ɗan wasa Carlos Casemiro sai Kobbie Mainoo, su biyu duk wani yaƙi da ake a filin wasan zaka ga su ne kawai mayin. Amma Casemiro malam, duk wani yaƙi idan an zo zura Man U ƙwallo zaka ga shi ne yake samun nasarorin karɓar ƙwallon. Kuma ta inda yake burge ni, ƙwarewansa tana fitowa, ba duka yake ba, ƙwallo yake fita ne ba. Casemiro ya yi ƙwallo kamar ta ya cancanci kyautar da aka bashi na gwarzon ɗan wasa a cikin wannan karawa. Mai horaswa Michael Carrick na Manchester United ya jinjina kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes na rawar da ya taka a cikin wannan kara, inda ƙungiyar ta Manchester United a wannan kakar wasa ta zira ƙwallo guda 20 daga bugun kusurwa, bugun lungu da bugun tazara gabaki ɗaya a wannan kakar wasan, inda Arsenal ce kaɗai tafi Man U zira ƙwallo a irin waɗannan lissafin a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar. To, burin ku ya cika yanzu, kun samu tikitin gasar cin kofin zakaru, amma dai ni zan ƙara nanata muku. Zan ƙara nanata muku, akwai rikici, akwai rikici. In ana maganar wasanni 38 ba sallan maganar sakamako kawai ake ba, abubuwa ne da dama suke shiga cikin lissafin.
Kuma a ce kana buga gasar cin kofin zakaru, kana buga wasanni a gasar FA a lokaci guda da gasar Carabao, kana buƙatar lissafi da yawa. Da su wannan me sunan shi Holgate ɗin da su Evans ba inda za su kai ku ga muku gaskiya. Amma bisa ga dukkan alamu yanzu za a ba wannan aiki ko shakka babu nan ba da jima ba. Mu dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a filin wasa na Parc des Princes da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a daidai wannan lokaci. Masu riƙe da kamban gasar cin kofin zakaru a wannan kakar wasan, ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, su ne za su karɓi baƙuncin zakarun gasar cin kofin Bundesliga a wannan kakar wasan, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Dan ka san Bayern su sun riga ma sun lashe gasar cin kofin su na Bundesliga tun ma kafin a je ko'ina. Ƙwarai ku da gaske, su ko PSG suna nan dai tangal-tangal, tafiya ce amma tafiyar haɗari ce. Duk da haka sun lallaɓa, kaga inda suka kawo kansu a daidai wannan lokaci. Ka gane cewa PSG nan shegu ne kenan. Billahi lazi asalin tangal-tangal suke. Asalin tangal-tangal suke ina ga maka. Amma gashi yanzu inda suka tsinci kansu a cikin gasar cin kofin zakaru, wasan kusa da na ƙarshe ko shakka babu. Kuma abin da zai burge ka shine a gasar cin kofin Liga ɗin ma ba bar sa baya ba, dan suna saman teburi yanzu haka a wannan gasa ko shakka babu. A gasar zakarun sun farfaɗo dan yanzu sun yi nasarori guda huɗu a jere, kuma akan hanyar ta zuwa wannan wasa na dab da na kusa, ko in ce wasan kusa da na ƙarshe, karawansu da Bayern Munich, sun samu nasarar murƙushe wuyan Chelsea har da ci 8. Sun nika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a zagayen da ya gabata da ci 4-0. Jimilla ƙwallaye 12 ake magana akan hanyar ta zuwa wannan wasa kusa da na ƙarshe tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana da wani ƙudurin da take son cimma a cikin wannan wasa. In har ta yi nasara a cikinsa, zai zama nasarar ta na 100 ne a wannan kakar wasan. Nasarar ta kawai ka ji na 100. Nasarar ta na 100 a gasar cin kofin zakaru a tarihi. Ka gane, nasarar ta na 100 a gasar cin kofin zakaru a tarihin ƙungiyar gabaki ɗaya. Ta ce a gaskiya wannan aniyar da suke da shi tabbas babbar aniya ce ko shakka babu. Kuma za su zama ƙungiya na farko daga ƙasar Faransa wanda suka taɓa samun nasarar kaiwa nasarori 100 a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Sosai ma kuwa, ta ce a gaskiya PSG fa su ma sun fara rubuta sunansu a cikin littattafan tarihi a wannan gasa. Ƙwarai ko da gaske, ka san dama abin lokaci ne, in har lokacin ka ya zo ya zama na cewar ka gina ƙungiyarka ta kai matakin da take taka rawar gani kakan wasa a jere a jere a gasar cin kofin zakaru, sai kaga cikin sauƙi ka kafa tarihin da kai kanka baka taɓa tsammanin cewar zaka kafa shi ba ko shakka babu. To PSG tana kan wannan hanyar. Sosai ma kuwa, Luis Enrique ya yi lissafi saboda ya sauya tawagarsa karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon a gasar cin kofin wato Ligue ɗin, bayan sun dangana filin wasa na Anfield sun doke Liverpool, sai suka yi rashin nasara da ci 2-1. Amma duk da haka bayan nan sun farfaɗo, sun murƙushe wuyan jerin ƙungiyoyi guda biyu, Nantes da Angers, da ci 3-0 dukansu, kuma sun gyara zamansu a saman teburi tazaran maki 6 da wato wasanni 4 da ya rage a wannan gasa na cin kofin Liga. A ga nasarori biyu kenan kawai suke buƙata. Nasarori biyu kawai suke buƙata domin ganin cewa sun lashe wannan gasa gabaki ɗaya. To a gefe guda a halin yanzu bayan ita ta riga ta lashe Bundesliga duka, ta kammala da wannan gasa. Gasanni da wasanni a gasar Bundesliga kamar wani atisaye ne na share fage kawai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ɗin take amfani da shi domin ganin cewa ta shirya tunkarar wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kuma ka dubi nasarar murnar da suka yi na nasarar ma na lashe Bundesliga, zaka ce kai wannan ba su damu da gasar ba, saboda suna yin irin kamar mun saba ba wannan ka ai kofin da muka saba ci ne. Dan ko shi Vincent Kompany kofin sa na biyu kenan a gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus. Kaga ba wani zancen buga hankali. Sun ɗauki ɗan giyan nasu ma da suke sha, kasan su giyar su ta musamman ce ma. An kawo musu kawai suka ɗan shashshata sama sama shikenan, saboda kar su bugu. Dan sun sani akwai wasa a gasar cin kofin zakaru mai ɗumi wanda ba idan suka bugu tabbas za a buga su a wasan. A ɗayan biyu ne dama. In ka bugu ka sani buga ka za a yi. Wanda ma gar ka bugu ka je idon ka yana ganin ido, tunda kai ba Eden Hazard ba ne. A san Eden Hazard ba yana zuwa atisaye a buge, amma duk da haka billahi lazi sai inda ƙarfin sa ya ƙare. Ko da ke shi ba wani ƙwararre ne ma wajen atisaye ba. Ka bari sai an zo wasanni ka gani. Hazard baya son atisaye ko na minti guda. Kamar wasan sa na ƙarshe ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille. Suka kwana ana murna ana biki na zai bar ƙungiyar Chelsea ta zo ta siye shi. Aka kwana ana shaye-shaye ina ga maka. Ya riga ya sha ta kai masa. Ya zo wannan wasan. Amma wasan uku ya sha ɗan bala'in nan. Uku ya ci a wannan wasan da ci tab gaskiya ya ƙwallo ranar. A yayi ƙwallo ranar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern a daidai wannan lokaci, babbar matsalar da halin yanzu shine a irin wannan lokaci idan aka zo tabbas lokaci ne wanda ya zama na cewar Wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru da ake buga gida da waje. Wasanni guda biyar da suka gabata duka ƙungiyar ta Bayern doki ta ake ana koranta a gasar cin kofin zakaru idan har ta zo wannan wurin. Ana zancen tun kakar wasan shekara ta 2012 zuwa 2013, lokaci na ƙarshe da suka lashe gasar kafin shekara ta 2019 zuwa 2020. Saboda shekara ta 2019 zuwa 2020, a wannan kakar wasan, idan baka manta ba, cutar COVID ta zo. An ɗauki wasannin ne an maida su wasanni ɗaiɗai, an je an murza su lokaci guda, kuma ƙungiyar ta Bayern ta jibgi kowa a hannun wato mai horaswa Hansi Flick, suka samu nasarar lashe wannan gasa gabaki ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern a wannan kakar wasan ta sauya lissafi gabaki ɗaya. Dan rashin nasarar ta guda ɗaya ne kacal a gasar cikin kofin zakaru, kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ko shakka babu. Kuma tun daga wannan lokacin sun lashe wasanni bakwai a jere a gasar ta cin kofin zakaru. Suna da nasarori guda tara a jere yanzu haka a dukkan gasanni ƙwarai da gaske, duba da irin rawar da suke taka. Kuma ka san sun je wannan filin wasa na Parc des Princes a gasar ta cin kofin zakaru ba, sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Na ce to damar PSG ne wannan na ɗaukar fansa, ko shakka babu. Damar su ne, kuma ka gani yanzu Desire Doue da shi da ɗan wasa Nuno Mendes duk ba su da matsala, sun murmure sun dawo. Vitinha ya atisaye a ranar Litinin da ta gabata. Fabian Ruiz ya murza mintuna 45 a karawar ƙungiyar ta PSG da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Angers. Na ci Allah biya senior man. Kai, mun yi kewar ka wallahi tallahi. Wala mun yi kewar Fabian Ruiz, Allah sarki, iyawa ne, gogewa ne, girma ne. Vincent Kompany mai horaswa ne da a bakin layi babu shi a cikin wannan wasa, la'akari da katin gargaɗi da aka bashi a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, don haka ba zai horas da wannan wasa ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin akan layi. Yana sama, yana sama, amma fa Kane ya wartsake, ya wartsake, ko da ke 'yan Madrid sun san a wartsake yake. Daga Kane a wannan kakan ya sha bol 53 ɗan bala'i. Na ce kai, 53 fa, wannan maye ne fa, wai ya shigo daga benci karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu a ƙarshen mako, ya shigo kawai irin barin ɗan washe ƙafan nan, ya shigo kawai ya zura ƙwallo a raga, ya sha bol 50. Allah ya sauke. Yanzu gashi ya zura ƙwallaye a wasanni shida a jere a gasar cin kofin zakaru duka, kamar yadda alƙalman ƙididdiga suka tabbatar. Kai, wasu ƴan ƙwallon da ya dai ka kalle su kawai ka shiru, amma fa wannan wasan in gaya maka akwai rikici a cikinsa. Me yasa ni ce maka haka? Jerin ƙungiyoyin guda biyu ba abin da suka sani sai zura ƙwallo a raga. Haka aka yi su, haka aka gina su. Mai horaswa Luis Enrique so yake kawai Kvaratskhelia, Desire Doue da Dembele su zura ƙwallo a raga. Haka zalika Vincent Kompany. Ɗan wasa Michael Olise da shi da Harry Kane da Luis Diaz, kuma duka tawagar ƙungiyoyin guda biyu suna da daidaiton da ake buƙata, musamman daga tsakiyar fili zuwa gaba. Matsalar ɓangaren tsaron baya ne. PSG dai wasan su da Liverpool ba su iya komai ba ne. Allah ba abin da suka iya, ba su iya komai ba. Amma kaga bayan wasan su da Madrid, tabbas mun gane in suka haɗu da ƙungiyoyi masu 'yan wasan gaba masu nagarta, tabbas akwai ƙofofin da za a yi amfani da su a zira musu ƙwallo a raga. Za mu jira mu ga rawar da Kompany zai taka da shi da mai horaswa Luis Enrique a wannan karar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ɗin a gasar cin kofin zakaru, ko shakka babu a daidai wannan gabar. Kai, mu ajiye wannan wasa, mu dubi birnin Madrid mu ji zantukan da suke fitowa a daidai wannan gabar kafin mu dangana birnin Barcelona, tunda mun shiga ƙasar Sifaniya. To kai dai tsaya ka ji zance a daidai wannan gabar, a'a ka dakata, musamman idan kai ɗan Madrid ne, ka dakata mu zanta a daidai wannan lokaci ko shakka babu. Muna da bayanai ɓangarori guda biyu. Akwai maganar raunukar 'yan wasa, akwai rikicin mai horaswa Alvaro Arbeloa da 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To a daidai wannan gabar, idan muka faro daga ɓangaren Alvaro Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid da shi da 'yan wasan ƙungiyar, an bayyana cewar yanzu a cikin jerin 'yan wasa da suke goyon bayan mai horaswa Alvaro Arbeloa a daidai wannan lokaci, Vini shine kan gaba. Kuma idan ta Vinicius Junior ne, idan wai dan Vinicius Junior ne, an bayyana cewar shi zai zaɓi mai horaswa Alvaro Arbeloa ya ci gaba da horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakan wasa mai zuwa. Saboda shi ya samu abin da yake so, hankalinsa a kwance yake, ya samu nutsuwa, kuma yana ganin cewar ya samu mai horaswa kamar Carlo Ancelotti wanda ya fito da iyakar iyawansa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dan an bayyana cewa tun daga ranar farko da Arbeloa ya shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, shi da Vini suka haɗe kawai, aka samu haɗakar da ake buƙata. Kuma lokacin da Alvaro Arbeloa ya karɓi aikin horas da Real Madrid, bayani guda ɗaya shine ƙungiyar ta Real Madrid ta gaya wa Alvaro Arbeloa ya kula da Vinicius Junior, ya tabbatar da cewa ya fito da iyakar iyawar Vinicius Junior ƙwarai da gaske a wannan kakar wasan. Tun lokacin Vini ya zama cewar shine ɗan ƙwallon da ya zira ƙwallaye fiye da kowa ƙarƙashin jagorancin Alvaro Arbeloa. A cikin ƙwallaye 19 da ya zira a wannan kakar wasan, 13 daga cikinsu ƙarƙashin jagorancin Arbeloa ne, wanda hakan ya tabbatar da cewar kashi 68 na ƙwallayen da ya zira tabbas sun tabbatar da cewar ƙarƙashin jagorancin Alvaro Arbeloa ne a wannan kakar wasan, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To kaji ɓangaren Vini kenan. Kaman waɗannan manema labaran sun san mun gama wayan mu, dogon waya da muka tsaya muka yi ta yi da ni da Isa Muhammad na ƙasar Turkiya, wanda su ne suka saka Alonso a gaba sai an kore shi, Alonso a gaba sai an kore shi, amma yanzu kaga shi ma ya zub da makaman yaƙin sa, ya gane cewa akwai rikici kawai. Shi kuma damuwarsa wai sai lallai lallai sai an kori Vinicius. To kaji Vinicius ya zaɓa ma, ya ce shi a bar Arbeloa in ka kwantar da hankalinka. Dan Isa Muhammad ɗin fa na shiga ribibi ne in gaya ma billahi lazi. Bari zan neme shi ne dama ya dage da lamarin Vinicius ko. Shikenan. To kaji Vinicius ya ce a bar Arbeloa, to a bar shi kawai. A bar shi kawai ya zauna, ina ga zai fi gaskiya. Dan kuma a ɗaya ɓangaren, ba ɓangaren Vini ba yanzu, an bayyana cewa akwai wani zazzafan wato yaƙi da ke tsakanin Arbeloa da shi da 'yan wasa 'yan asalin ƙasar Sifaniya. Shugabansu kuma ba kowa ba ne illa Dani Carvajal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar. Karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis, wannan wasan da aka taka, me sunan shi, Dani Carvajal ba a tashi ba ma ya tafi abinsa. Arbeloa yana kallon sa ya ce haba kaftin, haba kaftin, ba kyau rashin kunya, haba kaftin, bai kamata ba abin da kai gaskiya. Ka nuna rashin ɗa'a kuma bai dace ba. Wani Arbeloa yana kallon sa ya tattare nasa ya nasa ya tafi kawai ba su waje. Kafin a tashi a wasan nace haba kaftin, bai kamata kai haka ba, yara suna kallon ka ai. Duk wani takun saka da yake tsakani a yi ta dai a gefe, kada ya zama na cewar an nuna rashin ɗa'a ƙarara a fili. A'a haba kai, bai kamata ba, bai kamata ba gaskiya. Bai kamata ba abin da ɗan wasa Dani Carvajal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin yi a daidai wannan lokaci. To yanzu haka rahotannin da suka fito daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez da sauran mahukunta a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna da alamomin tambayar su dama su tuntuni kafin ma su ɗauki Alvaro Arbeloa aiki sun san cewar ba zai iya wannan aikin ba. Yawa ba zai iya ba, amma duk da haka suka bashi aikin saboda babu wanda za a bawa. Yanzu suna nan suna sukar yanayin yadda yake tafiyar da ƙungiyar tare da tabbatar da cewar sun bayyana rashin jin daɗin su kan yadda yake amfani da matasan 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ni wannan maganar amfani da matasan 'yan wasan yana bani mamaki wallahi. Me idan ya amfani da su, maganar gaskiya ka gane, kai ka san Arbeloa ba mai horaswan da yake burge ni ba ne tuntuni, ka sani ba wai yana wani yin ba ne, maganar gaskiya. Amma wannan ɓangaren kan tun da har an ɗauki aikin an bashi kuma ya gane cewa tabbas 'yan wasan matasa akwai gudunmawa da za su iya bayarwa, ya ba su dama, to a bar wannan zancen kawai, ba sai an tsaya ana buga hankali ba, ba sai an tsaya ana ta nanata zancen na cewa yana amfani da 'yan ƙwallo. A'a haba haba haba, Madar ne kun riga kun wuce wajen, girman ku ne, kun riga kun wuce wajen, ku manta da zancen kawai a daidai wannan gaba. Amma kaga wannan ɓangarancin da Vinicius rahotanni suka fito suka nuna ya ɗauka, ya ce a bar wa Arbeloa aikin, hakan ya tabbatar maka da cewa damuwansa ba tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ne, ta kansa kawai ke. Maganar gaskiya, la'akari da wannan rahoton da na gama bayyana maka a daidai wannan gaba, saboda duk wani ɗan wasa wanda damuwarsa ba kansa ba ne, damuwarsa tawagar ɗan wasansa ne, idan ya zauna ya kalli yadda suke buga ƙwallo, wallahi ya san akwai matsala. Saboda in aka zauna aka baka bayanin cewar a cikin ƙarni na 21 da muke ciki ba a taɓa yin mai horaswa a tarihin Real Madrid da ya rashin nasara guda biyar a cikin wasanninsa 18 aka bar shi yana horas da wannan ƙungiya ba, ka sani cewar tabbas Real Madrid ta bari matakin da take a duniyar ƙwallon ƙafa ya sauko, ta bari darajar da take da shi a duniyar ƙwallo ya sauko gabaki ɗaya. Ba a taɓa yin mai horaswan da a tarihin Real Madrid aka zira musu ƙwallo da yawa kamar da ake zira Alvaro Arbeloa aka bar shi a wannan aikin ba sai shi. Wanda hakan ya ƙara jaddada maka zancen cewa girman ya riga da ya faɗo. Kai ba zan manta ba, kakan wasan ina ga bayan su Cristiano sun tafi ne da shi da Zidane, kakar wasan da ta biyo bayan wannan Madrid sun yi masu horaswa guda uku. Lopetegui ya zo ya kama aiki zuwa watan Disamba aka kore shi idan ba kuskure nake ba. Kuma lokacin Madrid suna ball ba, kawai sun gane ba za su ci kofi ba ne saboda ba sa zura ƙwallon raga, aka ce masa ɗauki jakar ka tafi mun gode, suka kore shi. Aka kawo Santiago Solari, shi ma kafin kakan wasan ta kammala aka kore shi. Ni ko sai waye ne kamar Zidane ɗin ne da zo karkare kakan wasan, ko ina ga haka, ko ba dai Zidane ɗin ba, akwai wani mai horaswa kuma da ya shiga a tsakani, shi ma ya zo ya kammala nasa ya ba da wuri kafin Zidane ya sake karɓan aikin a farkon kakan wasan da ta kama na gaba. In ba na manta ba haka lissafin ya kasance. Madrid kenan ba ruwansu da wani shirme.
Kana zuwa ko in ka kwafsa ɗaya, biyu, na uku kawai za a ce ka je. Mun gode. Madrid da na sani kenan. Wallahi tallahi. Amma kuma yanzu sun ƙoƙarin canja tsari ne, sai kuma akan hanyar su na ƙoƙarin canja tsarin suka sake sauka, suka kwana, suka koma tsohon tsarin su, wanda kuma a ƙarshe bai ba su abin da suke buƙata ba. Yanzu kuma duk sun sake zauna zama suna lissafin shin wani hanya ya kamata mu bi. Kaga an barka a baya, kai asarar shekara guda a matakin lissafi kenan gabaki ɗaya da nazari. Yanzu an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tuntuɓi mai horar da 'yan wasan ƙasar Argentina Lionel Scaloni. Florentino Perez yana ganin cewa tabbas zai iya wannan aiki, shi yasa ake wannan nazari na sanya shi a cikin jerin 'yan wasa, ko in ce jerin masu horaswa da ƙungiyar ta Real Madrid take nazarin kawowa a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Dubi ɓangaren raunukar 'yan wasa. Kylian Mbappe ɗan wasa ne na gaba a cikin sansanin Real Madrid, wanda rahotanni suka bayyana cewar tabbas kakan wasansa bata kammala ba tukuna, kuma yana iya kasance a shirye domin tunkarar wasan hamayya na El Clasico tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ya riƙe wuta, yana aiki tuƙuru domin ganin cewar ya murmure ya tunkari wannan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Eder Militao Otilo Idongo ya tafi kenan, ana zancen wata 5 ne, kuma ana lissafin za a yi mar tiyata ne a ƙasar wato Finland a wannan makon kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka Allah sarki Militao. Na tausaya Eder Militao. Thibaut Courtois mai tsare ragar ƙungiyar ta Real Madrid shi ma yanzu an bayyana cewa ya riƙe wuta, aiki yake babu dare babu rana domin ya kasance a shirye don tunkarar wasan hamayya na El Clasico. Ka san akwai rahotanni da suka fito da ke cewar wai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunan su Real Madrid tana nazarin sauya wasu ababe a ɓangaren likitocin ƙungiyar da masu kula da lafiyar 'yan wasan da nake wallahi na buƙata. Raunin yayi yawa. Bellingham ya tafi, Kylian Mbappe ya tafi. Ina ga mutumin da bai rauni ba wannan kakar wasan ma Vinicius ne. Shi kaɗai ne bai wani rauni na zuwa gani, bai ma samu raunin ba ko guda ɗaya naka. Amma Jude ya tafi, Kylian ya tafi, ya je ya dawo. To ya kake so a yi? Bayan nan ɓangaren tsaron bayan nan Rudiger ya rauni ya fi sau nawa. Bayan shi Dean Huijsen ya je ya dawo. Bayan shi sai wa? Militao kullun jinya, kullun jinya. Kai, Carreras ya yi jinya, Trent Haba. Kowa kawai na ɗakin jinya. To ku canja ƙungiyar suna mana ta koma asibitin haka ne. Ku yi aiki gaskiya ku sauya wannan abin. A tarihin wasan hamayya na El Clasico sau uku ne ƙungiyoyin guda biyu suka ba da wato karramawa na musamman wa abokan wasansu a tarihin wasan hamayya na El Clasico, wanda hakan ya zo ne bayan ɗaya daga cikinsu ya lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi wa Real Madrid sau biyu sun karrama su. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Real Madrid ta mata sau ɗaya, ita ma an karrama ta bayan lashe gasar La Liga. Lokaci na ƙarshe da aka yi wa Barcelona shekarar 1991 a filin wasa na Santiago Bernabeu, bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Barcelona ta lashe gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Yanzu mu dangana Barcelona kawai. Ƙwarai ku da gaske 'yan Madrid ku shirya, ɗayan biyu ne, ko su ci a kanku in har sun ci ku, ko kuma ku karrama su idan kun kwafsa karanku da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol. Ɗayan biyu ne, dole za a yi ɗaya. Alhaji Aliyu Sale Mahuta da ya ji wannan bayanin kawai sai ya fashe da dariya. Billahi lazi na ce ka ji ɗan wulaƙanci. Ƙaramin aikinsa ne wannan. Na san suna nan suna shirya muku tsiya. Su Elda sun Awwal ba za ku iya fa. Wallahi kuka bari suka doke ku, billahi lazi na ga mai raba ku da su wallahi sai yayi da gaske. Su biyu ne kuma fashi da bana ne kawai, an rasa yadda za a yi da su. Su biyu kawai. To ko da ke su suke cin wasa, kai kuma kana nan kana kwafsa, shi yasa dole su maka rubdugu wallahi bayan da ka iya. Kai babana group ɗin na ɗiba yan kallo, ka bari kawai muka ɗin muka sani muke gani ba har lawan ma guduwa yake. Wallahi shiru yake saboda shi ya san an fi ƙarfin sa, ya haƙura kawai ya rabu da su Elda sun Awwal ai ta buga. Kuma mutum bi ka akwai ran da zan cire riga in tunkare su ai wallahi matsalar sun an yi zance ya nisa, in sun ga zan kure sai su fara gaya mai ban da aure. Shi Alhaji Aliyu Sale cewa shi yana da two star general, bana kuma ya fara zancen wai shi yana da aure shi ba. Zan yi auren ai in muka fara buga nan kuma sai asuba wallahi sai gari ya waye. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wacce ta riga ta shiga lissafin tunkarar kakan wasa mai zuwa. Ƙwarai ku da gaske lissafin ta kenan yanzu yadda kasuwar musanyar 'yan wasa zai kasance, shin meye lissafin su, ya za a yi abubuwa su kasance a wannan kasuwa dan kakar bana ta kammala yi. To me ya rage a kakan? Sun riga sun fice daga gasar zakaru, sun lashe gasar Spanish Super Cup, sun fice daga gasar cin kofin Copa del Rey, duk da ita ma an riga an kammala ta gabaki ɗaya. Sosai ma kuwa Gasar La Liga sun ba da tazarar maki 11, nasara ɗaya zuwa biyu ya tabbatar musu da kofin su a hannunsu, magana ya riga da ya ƙare ƙwarai da gaske. Don haka sai shirye-shiryen tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa, saboda fa tabbas kasuwa ce mai matuƙar muhimmanci ga wannan ƙungiya. Barcelona ƙungiya ce wacce aka bayyana cewa kasuwar musanyar 'yan wasan mai zuwa za ta yi ƙoƙarin amfani da duk wani kuɗi na cefanar da wasu 'yan wasa da take da su a tawagarsu domin inganta wannan tawaga ne. Ba za ta sayar da ɗan ƙwallo wai dan tana son sayar da shi ba, a'a, za ta ba wa kowa dama, wanda yake son tafiya ce yana son ya tafi, wanda yake son zama kuma ya zauna, ba wanda za a tilasta masa ya tafi, saboda in an tashi sayar da kai za a sayar da kai da kuɗi masu kauri, saboda ana so amfani da wannan kuɗi domin ganin cewa an inganta wannan tawaga gabaki ɗaya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to kun fara gina ƙungiyar ku akan matakin da ya kamata a ce kun gina tun kafin kasuwar musanyar 'yan wasa ta zo. Kaga idan kasuwa ta zo kusan cewar eh ga shirinmu, don haka sai su tsaya tsayin daka akai su tabbatar da cewar har mintin ƙarshe na wannan kasuwa sun samu sun cimma wannan buri da suka sanya na ajiye 'yan wasansu tare da cefanar da waɗanda ba sa son zama akan kuɗaɗe masu kauri. Marcus Rashford ɗan wasa ne wanda mallakin Barcelona ne a halin yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa. Ɗan wasa ne wanda yake son zama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Flick ya ji daɗin gudumawar da ya bayar. Saboda me? Saboda sun gane cewar ɗan ƙwallo ne shi dama da ya kamata ya kasance a matakin jiran ko ta kwana domin ya ci gaba da tallafawa Barcelona idan Rafinha baya nan. Sun ji daɗin amincewa da ya yi da wannan gurbi da aka bashi kuma ya iya ƙoƙarinsa a wannan kakar wasan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Don haka suna nazarin ajiye shi a wannan tawaga. Amma rikicin shine yanzu ajiye shi a tawagar zai zo ne a matakin da lallai sai Man U ta amince ta rage kuɗin da take buƙata a kansa, wanda kuma da kamar wuya. Wallahi Man U sun ce kowannen euro miliyan 30 ɗin ko ya dawo. Barca kuma yanzu ƙoƙari suke ne da za a rage wannan kuɗin. Ƙoƙarin su kenan yadda za a yi wannan farashin ya ragu, yadda za a yi wannan farashin ya sauka, shine inda lissafin su yake gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Eh to shikenan, ai kasuwar bata zo ba da ɗan takaitaccen saura, sai mu jira mu gani. Shine Zahavi, jami'in ɗan wasa Robert Lewandowski da mai horar da 'yan wasan Barcelona ne Hansi Flick a daidai wannan gabar. To shine jami'in da aka bayyana cewar mako mai zuwa zai dangana birnin Barcelona domin tattaunawa kan maganar makomar waɗannan mutanen guda biyu, shin zama ne ko tafiya, musamman wa Robert Lewandowski. Flick mun sani ya ce burin gasar cin kofin zakaru ne, don haka sai an lashe wannan kofin kafin ya tafi. Ya burge ni, kaga ya zo ya saya ainihin mafarkin ƙungiyar, wanda hakan ya nuna maka cewar yanzu shi ma ya zama ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ne, ba wai mai horaswa kawai ba. Rafinha, ɗaya daga cikin kaftin kaftin kuma jagororin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, rahotanni ma sun ce ranar Litinin da ta gabata ya atisaye tare da tawagar 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma yana jiran a sahale masa domin ganin cewar ya zama ɗan wasan da zai iya tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna wasan da za su maza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Shirinsa kawai shine ya tunkari wasan hamayya na El Clasico, shi ba ma Osasuna ba ne a gaba, shi kawai Clasico shine abin da ya tasa gaba. Clasico kawai shine abin da ya tasa, kawai ya buga Clasico shine abin da ya tasa gaba. Kuma ka san abin mamaki? Bari ka ji abin mamaki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kwashi maki 63 daga cikin 69 daga wasan hamayya na El Clasico na ƙarshe da aka buga a filin wasa na Santiago Bernabeu zuwa yanzu haka. Sosai ma kuwa, abin ya bani mamaki, abin ya bani mamaki. Maki 63 cikin 69 suka kwasa. Nace ai dole su ba Madrid maki 11 gaskiya. Dole ne. To kai ɓarin maki 6 tun daga watan kusan Nuwamba ne ina ga zuwa yanzu kawai. Maki 6 kawai ka ɓarar? Kana hauka ne? Tsakani da Allah dai. Dan lokacin ina ga wannan rashin nasarar da suka shine na biyu a wannan kakar wasan da muke ciki. To gaba ɗaya rashin nasara huɗu suka yi da kunnen doki ɗaya. Kuma ina ga kaman kunnen dokin ya zo kafin wannan wasan ne. Don haka daga wannan lokacin zuwa yanzu Barcelona a gasar La Liga rashin nasara biyu kawai suka yi gaba ɗaya kenan. Hauka kenan. Tab. A gaskiya hauka ne wannan. Maganar gaskiya wallahi hauka ne. A to wannan ai lissafin ya fi ƙarfin mutane tsakani da Allah. A ce tun daga watan Nuwamba zuwa yanzu ƙarshen kakan wasa rashin nasara biyu kawai kai. Ko da yake kakan da ta gabata ma abin da suka yi kenan suka lashe gasar. Kuma gashi yanzu ma sun sake lashewa. Babana Flick coach ne. Wallahi na ga maka ku riƙe shi amana. Shine kawai shawarar da zan baku. Masu zage-zage, wani yana buga salon me, yana buga dabarar me, highline ake. Ka manta da zancen kawai, daɗi ne maka yawa shi yasa kake wannan ƙorafin. Wallahi na gaya maka.
Daɗi ne maka yawa, shi yasa duk kake ta wannan jawabe-jawaben gabaki ɗaya. Billahi lazi, kai dai ka riƙe Flick ɗinka kawai. Tunda har ya saya bayanin da kuke da cewar damuwar ku gasar cin kofin zakaru ne, ku ƙara haƙuri kawai. Lokaci ne, ƙwarai da gaske lokaci ne. Kai mu karkare bayanan da muke ɗauke da su sansanin Chelsea, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ƙungiya ce wacce aka bayyana cewar yanzu haka ta shiga aiki domin ganin cewar ta tantance masu horaswa don ta san waye za ta kawo. An bayyana sunayen masu horaswa irin su Andoni Iraola, Marco Silva na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham da mai horaswa Xabi Alonso, wanda tabbas ya ajiye aikinsa a cikin sassanin Real Madrid kwanakin da suka gabata. An bayyana cewa akwai sauran jerin sunaye wanda ba a bayyana su wa duniya sun sani ba, amma Chelsea tana nan tana yin aiki tukuru. Irin abin da suka faɗa kenan suka kawo Maresca. Amma Maresca wallahi kawowa mai kyau ne fa wannan. Allah, Maresca a mai horaswa ne mai kyau wanda ya kamata a ce an bar shi da wannan tawaga. Amma gashi yanzu ana Nana ta kame kame, tunda abin da kuke so kenan shikenan. An bayyana cewa duk sabon mai horaswar da zai zo tabbas zai taka muhimmiyar rawa a ƙoƙarin Chelsea na tabbatar da cewa Enzo Fernandez ya ci gaba da kasancewa a wannan ƙungiya. Dan shi ne kaɗai zai iya gamsar da shi idan ya gwada mar cewar zai yi abu kaza da kaza da shi, kuma yana da mafarkin cimma abu kaza da kaza tare da shi ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Chelsea. Har yanzu babu wata yarjejeniya tsakanin ɓangarorin guda biyu, Chelsea da ɓangaren Enzo Fernandez, amma ana sa ran cewar sabon mai horaswan yana iya gamsar da shi. A ɗaya ɓangaren na birnin London, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ƙungiya ce wacce aka bayyana cewar tana da yaƙini mai kyau na cewar ɗan wasa Kai Havertz rauninsa ba mummunan rauni ba ne, kuma ana ganin cewar zai dawo nan ba da jimawa ba. Arsenal ɗin rahotanni sun tabbatar da cewar za ta bar shi ta gani nan da mako guda shin zai iya dawowa fagen daga ko ba zai iya ba, amma dai tana da tabbacin cewar sauran wasannin da suka rage a wannan kakar wasan zai dawo ya taka wasu daga cikin su. Ja wannan labari ne mai kyau dan dawowarsa yana da matuƙar muhimmanci gaskiya sosai ma kuwa. Dawowarsa yana da matuƙar muhimmanci gaskiya. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar, mataimakin mai horas da 'yan wasanta ya tabbatar da cewar Muhammad Salah zai jinya ne na makonni 4 kafin ya dawo fagen daga. Ce to ai kakan wasa ta kammala kenan, zai shirya tunkarar gasar cin kofin duniya. Virgil van Dijk, kaftin ɗin ƙungiyar ta Liverpool, ya bayyana cewar suna fatan dai duk da haka za su ga Muhammad Salah ɗan taka wasu 'yan wasanni kafin kakar wasa ta bana ta kammala. Arne Slot mai horaswa ne da aka tabbatar da cewar akwai watakila wasu 'yan daidaito da za a samu a tawagar ƙungiyar ta Liverpool nan ba da jimawa ba, la'akari da cewar tsohuwar ƙungiyar Arne Slot, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord, tana son ɗaukar ɗaya daga cikin mataimakansa, wato Giovanni Van Bronckhorst. Suna so su ɗauki Van Bronckhorst. Kaga sun ɗauki Van Bronckhorst, dole kawo wani wanda zai cike gurbin Van Bronckhorst a cikin tawagar masu horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Giovanni Van Bronckhorst mai horaswa ne wanda shi ma na ganin lokacin sai da ya kamata ya karɓi aikin horas da wata ƙungiya. Kazalika a ƙarshe, Juventus ƙungiya ce da aka bayyana cewa ta shirya tsaf domin miƙa tayin shekara 2 da ƙarin shekara 1 wa mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Alisson Becker. Ana nan dai ana tattaunawa, na ce to Alisson Becker an ce yana son koma ƙasar Italiya, na ce ga damar ka a hannunka. In ka tafi ka bar su da damuwarsa, kaga yi kenan, magana ya riga da ya ƙare. Kai kan ba buƙatar ka me baka ci ba Liverpool. Premier, gasar zakaru, FA, Carabao duk ka ci. Spanish Super Cup na nahiyar Turai duk ka lashe, kofin gwani na gwanaye kenan. To sai me kuma kake buƙata? Ka riga ka cimma duk abin da kake son cimma, ka je can kai ta jinyar raunukan ka ce su ƙara ma albashi ya kai fan 200,000, shikenan. Kai ma ka zama mai kuɗi, ka samu kuɗaɗen ritaya kawai, ba wani ɓata lokaci. Kai a daidai wannan gaɓar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.